Fa'idodi daban-daban akan matsalar da muka muku alƙawarta muku za mu ba da ita. Shi ne wanda mutumin da ya sadu sau ɗaya ga iyalinsa sai ya ci gaba da sha'awarsa ta ɗauke, kuma ba jin sha'awa kuma baya alamar jin sha'awa tattare da shi. To shi ne muka ɗan ce za mu ɗan ba su kaɗan daga cikin fa'idodi. To insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu kamanta haka domin su ma su samu waraka kuma su samu ƙarfin gwiwa da jin ƙarfi a jikinsu domin su ci gaba da gudanar da wannan aiki ta ibada suke da ita ta yau da kullum. Sabida mutane da yawa suna cikin wannan matsalolin daban-daban. Kuma gaba abin da ya fi damuwa mu karkata wajen ba su gudunmawa. Kuma insha Allahu a cire nasara akan wannan gudunmawa da muke ba da ita yau da kullum. Da yardar Allah ba za mu gaza ba. Shi ne tunanin ga abin da ya kamata a yi. Sabida aka samu wanda zarar ya sadu da iyalinsa sau ɗaya, to shi da wani kuma ya kusan sati ma bai waiwaye ta ba, sabida sha'awarsa ta ɗauke. Da aka samu kuma wanda ya san shi saduwa kuma babu dama. To amma da muka duba muka wani halin ya kamata ce kamata ba su gudunmawa 100% a kan wannan shawara kuma da nazari a kai. Abin da zai yi amfani da shi shine in ya samu man albasa, ka samu kuma man zaitun. In ka samu man zaitun, misali ka samu man albasa kaman mil 100 ko kuma muce masa mil 100, mil na wannan fa, kamar mil 60, ka samu kuma man zaitun kamar mil 30, sai ka haɗa shi ka yi diluting ɗin shi. Da zarar dai in ka sadu da iyalanka kamar ka so kuma anjima ka mai da ƙafa a cigaba da ibada, to sai ka samu ka shafa iyakan tsawon azzakarin naka banda kan. Haka sai ka shafa za musamman mara da sauransu. Zuwa ɗan bayan kuma ga sauransu sai ka shafa. To insha Allahu na baka minti 5 ko minti 10 za ka ɗaura yadda kake so. Kuma za a ji galaba kuma nisa sosai da wannan fa'ida da kuma da wannan haɗin da muka ba da. To muna ba da 'yan uwa shawara kuma duk wanda bayan ya amfani da shi zai so ya tura 'yan uwa al'umma musulmi su amfana. Haka zalika mata da mutane duk masu son su ci gaba da tare haɗuwa da makamancin tamu mai albarka. Da su yi subscribe su danna ƙararrawa, sannan kuma su danna like su share ga sauran al'umma musulmi su ci gaba da amfana. Na ga an damu dakata. Sai ya ba san bidiyon na mai tsayi, haka zalika ga masu wasu cututtuka insha Allahu za mu ba su gudunmawa su ma 100%. Yanzu da muka karkata kan wannan sabida cututtuka ne da aka fiya text da muke gani ta WhatsApp da comment da muke gani. To duk yawanci ya karkata kan wannan matsalolin ne. Da yardar Allah kuma insha Allahu akbar da fa'ida da a samu nasara. To ga na fara jin bacci ma kamar alamun dare ya fara. To mata tambayar daga masu yin like sannan a share sannan a subscribe sannan abin sadaka yi wa Annabi rahama salati. Annabi dakata Allahumma salli.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.